Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Wannan shine majalisi na Tara na karatun littafin Ashifa bi ta'arifi huquqil Mustafa na al-Imam al-Qadi Iyad al-Yahsubi al-Marakushi al-Gharnati a lokaci guda.
tara.
Rahimahullahu tabaraka wa ta'ala.
Amin.
Bayani ne kan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Waye kai, waye kamar ka, waye san asali ya naka, waye sami yabo irinka, tunda Allah ya yabe ka, duk wanda yake ka mai gaba. Ina to ci gaba.
بسم الله الرحمن الرحيم. القسم الأول في تعظيم العلي الأعلى لقدر النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم قولا وفعلا.
Jazakumullahu khair. Kaso na farko wanda ke bayani kan girmama wanda sarki al'ali, Allah kenan, al'a'ala duk Allah ne. Allah shine al'ali maɗaukaki, al'a'ala mafi ɗaukaka, duk sunan Allah ne. An gane ko? Sabbi hisma rabbikal a'la wa huwa al-aliyul azim.
Azim.
Yana. To girmama wanda sarki maɗaukaki mafi ɗaukaka yayi dangane da ƙadari da mutunci da ƙimar annabi al-Mustafa, ƙaulan za ka samu cikin magana wa fi'ilan da aiki. Na'am, wannan shine unwaninmu na yau.
نعم.
Na'am.
قال الفقيه القاضي الإمام أبو الفضل وفقه الله تعالى وسدده: لا خفى على من مارس شيئا من العلم أو خص بأدنى لمحة من الفهم بتعظيم الله قدر نبينا صلى الله عليه وسلم وخصوصه إياه بفضائل ومحاسن ومناقب لا تنضبط لزمام.
To, قال الفقيه القاضي أبو الفضل، babban malamin nan faƙihi, alƙadi kuma alƙali, wannan laƙabi ne, al'imamu jagora, Abul Fadli wannan alkunya ce gare shi. Waffaqahu Allah, Allah ya datar da shi, Allah Maɗaukaki, wasaddadahu, Allah ya miƙar da diddigensa akan turba, shine as-sadad, wa qulu qawlan sadida. Yake cewa la khafa'a, yau ai ba abu ne a ɓoye ba, alaman marasa shay'an min al-ilm, duk wanda ya gwagwagwa wajen tabbatar da wani abu na ilimi daga marasa yumarisu mumarasatan, aw khussa bi adna lamhatin min al-fahm, ko duk mutumin da aka keɓe shi da mafi ƙanƙancin wato daraja, dan lamha, asalin lamha shine waiƙawa. In ka ce lamhatul ayn ta fi tarfatul ayn. Lamha juyawan ido haka, lamha, amma tarf gira ya haɗe. To kafin haɗewan gira ko ƙiftawa an yi shine waiƙawa. Waiƙawar ido ta fi giftawar ido wato sauri. To duk wanda aka ba shi lamha, ko da kamar waiƙawa ne na fahimta, wanda duk aka ba shi wannan ilimi wajen fahimtar ta'azimin lahi qadar nabina, duk wanda Allah ya ba shi ilimi koya yake wajen fahimtar yadda Allah ya kambama annabinmu wa khususihi iyyahu bi fada'ila, kuma ya fahimci yadda Allah ya keɓe shi da dangi-dangi na falala, wa mahasina, da kyawawan ainihin halaye, wa manaqiba, da darajoji. To la tandabitu lizimam. To gaskiya in ka ce ma kana da wato mazuri da zai dace wajen tantance maka su, ba zai yiwu ba. Zimam shine zubi ai. Tandabitu daga dabtu ne. Ko a cikin wayan aka ce da kai settings, shiga settings, sai ce shiga dabt. Idan ka ce in dabata, abu ya kankama. Yana cewa wanda duk aka ba shi wannan kaso na ilimi, to zai wahala a ce yana da wani ilimin da zai iya tantance ya tara masa Sanin darajar Annabi sallallahu saboda yawansu. Kun gane ko?
وتنويهه من عظيم قدره بما تكل عنه الألسنة والأقدام.
Sannan kuma Jamil, wa tanwihihi, da kuma wato faɗakuwa na mutum, min azimi qadarihi, dangane da girman alƙadari na Annabi sallallahu alaihi wasallama, bima takillu anhu al-alsina wal aqlam, harsuna kan ma kasa, alƙaluma kan kasa wajen ya rubuce su.
والأقلام. صلى الله عليه وسلم.
Ah, to kana maganan babban halittar Allah wanda kullum sai an mai salati. Baka sallah in ka ce ashhadu, shahadar ba ta cika sai ka da anna Muhammadin Rasulullah. Kuma a duk kullun safiyan nan an ambaci manzo Allah sau nawa?
Zai kirgu ba.
Har wani bincike na Turawa na cewa babu sunan da ake yawan ambatan shi in dai sunan mutane ne saboda sunan manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ai ba cin hanci muka ba su su faɗi haka ba. A'a, sanurihim ayatina fil afaqi ta take aiki a wurin wa fi anfusihim. Araftum? Tayyib, ci gaba.
فمنها ما صرح به تعالى في كتاب ونبه به على جليل نصابه.
Wa minha ko faminha, daga cikin waɗannan darajojin da harsuna suka kasa ta killu da alƙaluma, daga ciki akwai ma sarraha bihi ta'ala, abin da Allah ta'ala sarraha ya faɗe shi ƙarara, fi kitabin, a cikin littafi, wa nabbaha bihi ala jalili nisabihi, ya kuma yi bayani akan girman darajar rabon da Allah ya bashi mai tsoka. Wa athna bihi,
وأثنى به عليه من أخلاقه وآدابه وحض العباد على التزامه وتقلد إيجابه. فكان جل جلاله هو الذي تفضل وأولى، ثم طهر وزكى، ثم مدح بذلك وأثنى، ثم أثاب عليه الجزاء الأوفى.
Barakallahu fi. Malin ke cewa wa athna bihi alaihi min akhlaqi wa adabihi. Allah ne yayi yabo da waɗancan halaye na kirki, yayi yabo akan annabin shi Muhammad Araftum?
صلى الله عليه وسلم.
Min akhlaqi, na daga wato halayen shi, wa adabihi, da kuma ladubban shi. Araftum? Wa hadda al-ibada ala iltizamihi, ya kuma kwadaitar da bayi su lazimci sanin waɗancan halaye nashi ta fuska biyu, ta'alluman wa ta'alima. Su koyi waɗannan halayen sannan su koyar da wasu. Sannan kuma ya ce wa taqalludi ijabihi, wato su rataya ma kansu, wajabta ma kansu aiki da waɗannan halayen. Wato Arabiya ce kusan yake wasa da ita na misali, ya nuna maka akwai ƙwarewa, akwai kuma kayan aiki ɗin. Allah ka ba mu.
آمين.
Fakana jalla jalaluhu huwa allazi tafaddala wa aula. Allah mabuwayi da ɗaukaka shine wanda, an gane ko? Tafaddala, ya ba da wannan kyauta bisa wato fifiko da ya bayar, wa aula, ya kuma jibinta masa waɗannan kyawawan abubuwa gaba ɗaya. Thumma tahara wa zakka, ka dubi alfawasil ɗin. An gane ko?
نعم.
Aula, zakka. Sannan kuma Allah shi ya tsarkake annabi shi, wa zakka, ya sake tace shi tacewa. Eh, domin ka ce wani zaki, kun san akwai zaki na zaira, to tsarkakakke kenan ko? Yawwa. Akwai kuma zaki na zal, akwai kuma tahir mai tsarki. To azzaka, an gane ko? Wato inna kana zakiya da Allah ta'ala mutu daga cikin annabawa, wato wanda Allah ta'ala tsarkake. Dan haka Allah ya tara masa abu biyu, summa tahara, ya tsarkake shi, wa zakka, ya sake tace shi, ya zama wato wani ɓangare ne na musamman na tsarkakewa din. Na'am.
ثم مدح
Thumma madaha bidhalika wa athna. Sannan kuma Allah ya yaba ma duk wanda ya riƙe wannan mutuntawa da Allah ya ma annabin shi, wa athna, ya sake yin yabo. Thumma athaba alaihi aljaza al-awfa. Sannan bayan shi ya lazimta maka sanin darajojin, ya koya maka haka, to sannan kuma sai Allah ta'ala athaba alaihi, ya ba da lada akan haka, lada na aljaza al-awfa, Lada wanda yake mafi cika. Na'am.
فله الفضل بدءا وعودا، والحمد أولى وأخرى. ومنها ما أبرزه للعيان من خلقه على أتم وجوه الكمال والجلال، وتخصيصه بالمحاسن الجميلة والأخلاق الحميدة والمذاهب الكريمة والفضائل العديدة، وتأييده بالمعجزات الباهرة والبراهين الواضحة والكرامات البينة.
Jamil. Sannan kuma sai malam ya ce tunda Allah shi wannan abubuwa na daraja, to falahul fadlu, falala ta tabbata gare shi. Waye shi din a nan?
Allah.
Allah. Yawwa. Bad'an wa audan, tun tashin farko ma falala ta Allah ce. Wa audan, aje a dawo, ta Allah ce. Lillahi alhamdu min qablu.
ومن بعد.
Shine misali. An gane ko?
Na'am.
Sannan kuma walhamdu ula wa ukhra, yabo ta tabbata ga Allah tun a nan farko duniya da kuma ukhra, can ɗaya gidan lahira kenan. Wa minha ma abrazahu lil ayani min khalqihi. Jamil. Daga cikin waɗancan baye-baye, in ka ce baye-baye jam'in baiwa kenan, da Allah ya ma annabin shi, daga ciki akwai abin da Allah ya fitar da shi lil ayani, ga idanu, min khalqihi, daga cikin bayansa, su da sun gani sun san eh, wannan annabin Allah ne. Kai da gani inda har ka rayu da shi, halayen daban ne, ɗabi'un daban ne, karamcin daban ne, cikar halittar ma daban ne. Araftum? Ala atammi wujuhin bil kamal, ko kuma ala atammi wujuhil kamal, a bisa mafi cikan fuskoki na kamala, wal jalal, da burunƙasa, wa takhsisihi bil mahasin al jamila, kuma Allah ya keɓe shi da kyawawan halaye kyawawa, wal akhlaqil hamida, da kuma tadodi. In ka ce tadodi, jam'in ta'ada. Iyayen mu sukan ce wannan da tada mai kyau, wato halaye na gari. To tada jam'in ta tadodi. Ku ji wannan Hausar da kyau.
Na'am.
Alhamida, abin yabo, wal mazahibil karima, da mazhabobi na girma, wal fada'ilil adida, da kuma falala falala waɗanda suke lasabtattu, wa ta'yidihi bil mu'jizatil bahira. Ka karanta wurin kuwa?
Na'am.
Man. Sannan kuma gashi Allah ya ƙarfafa shi, shiwa?
Manzon Allah sallallahu
Yawa, da mu'jizoji albahira, masu dukan ƙwaƙwalwa, maɗaukaka, masu ban mamaki.
Na'am.
Na'am.
Wal barahin.
Wal barahinil wadiha, ga hujjoji ƙarara, wadihan wadihan. Wal karamatil bayyina, ga karamomi su ma na fili ba a ɓoye ba.
التي شاهدها من عاصره.
Na'am.
ورآها من أدركه، وعلمها علم يقين من جاء بعده، حتى انتهى علم حقيقة ذلك إلينا، وفاضت أنواره علينا كثيرا.
Sallallahu alaihi wasallama kathira. Da ya ƙare sukuwar sai ƙare da salati.
Na'am.
A cikin wannan faƙara ɗin. Sannan kuma abin da muka gaya maka nan, allati shahadaha man asarahu. Man, duk wanda asarahu yayi zamani da shi ne asarahu kenan. Wanda ya zamani da shi, ai ya ga irin wannan abin da muka faɗa. Ya ga yanayin halittan shi da halayen shi da nagartan shi. Wa ra'aha man adrakahu, wanda ya riske shi, shi ma ya gani. To menene bambancin man asarahu da ra'aha man adrakahu? Kamar asarahu, wanda ya zamani da shi, ya san ina aka haifi annabi, irin sayyidina Abubakar Siddiq da Umar. Adrakahu, wanda kuma kila ya zo daga baya, wanda ka ce cikin sigarar sahaba, amma dai ya riski lokacin. To duk san wannan. Wa alimaha ilma yaqinin man jaa ba'dahu, wanda ainihin ya san shi ilimi na yaqini, ya tadda wannan ko da ya zo daga bayan shi. Misali mu kenan.
Na'am.
Yanzu akwai wanda ke wani musun cewa manzon Allah manzon Allah ne?
Ina.
Cikin mu'mini akwai mai inkarin mu'jizojin shi?
Babu.
To ba mu gan shi ba. Eh to ai shi ne yake cewa duk abin da muka faɗa ɗin nan, wanda suka yi zamani da shi sun gan shi, wanda suka zo daga ba sun riske shi, haka kuma waɗanda suka zo bayan shi sun sami ilimi na kankat cewa abin nan haka ne.
Hatta intaha ilmu haqiqati zalika ilaina, har ilimin dahir sai da ya gangaro zuwa gare mu na daga haka. Wa fadat anwaruhu alaina, hasaki hasaki, wannan wata Hausa ce, suna nufin jam'in haske, sukan cewa hasaki hasaki, amma da Hausa haske haske kawai. To in ka tafi wancan Hausa sai ka ce hasasa hasaki hasaki. To wato jam'in ko ka ce haske haske na alkhairansa, wato sun kwaranyo a gare mu, ma'ana wannan alkhairi ne. Don haka tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi mai yawa mai tarin yawa. Na'am.
حدثنا القاضي الشهيد أبو علي الحسين بن محمد الحافظ قراءة مني عليه. قال حدثنا أبو الحسين المبارك بن عبد الجبار وأبو الفضل أحمد بن خيرون قال حدثنا أبو يعلى البغدادي قال حدثنا أبو علي السنجي قال حدثنا محمد بن أحمد بن محبوب قال حدثنا أبو عيسى بن سورة.
Tirmidhi kenan.
نعم. الحافظ قال حدثنا إسحاق بن منصور حدثنا عبد الرزاق أنبأنا معمر عن قتادة عن أنس رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم أتي بالبراق ليلة أسري به ملجما مسرجا فاستصعب عليه فقال له جبريل: أبي محمد تفعل هذا؟
البغدادي. يا سلام.
فما ركبك أحد أكرم على الله منه. قال: فارفض عرقا.
Na'am. To kun gani malamin hadisi ne, kun ga fara koro mana isnadi ko? Ya koro isnadin sa: haddathana al-qadi ash-shahid Abu Ali al-Husayn ibn Muhammad al-Hafiz qira'atan minni alayhi. Salo ne. Kun tuna wannan ko? Qira'atan minni, qira'atan alayhi.
الحارث بن
Wato na karanta yana ji kenan. Kun tuna al-Harith bin Miskin? Tsakaninsu da malamin sa, waye malamin shi? Al-Harith bin Miskin. Ya jama'a. Na'am? Okay, Nasa'i ne almajirin. Ahsantum. To sai yake cewa haddathana Abul Husaini al-Mubarak ibn Abd al-Jabbar wa Abul Fadl Ahmad ibn Khairun qala, su biyun nan sun ce haddathana Abu Ya'la al-Baghdadi qala haddathana Abu Ali as-Sinji قال حدثنا محمد بن أحمد بن محبوب قال حدثنا أبو عيسى ابن صورة كو شين إمام الترمذي كنا.
نعم.
الحافظ معناه سننن رمبن ilimin nan.
نعم.
قال shi kuma ya ce حدثنا إسحاق ibn Mansur, shi kuma daga Abdurrazzaq al-Yamani sahibul musannaf, shi kuma dama almajirin Ma'amar ne. Ma'amar. Shi kuma daga Qatada, Qatada almajirin Anas ne, shi kuma daga Anas dan Malik. Annan nabi sallallahu alaihi cewa annabi sallallahu alaihi wasallama utiya bil buraq, an zo masa da buraqa. Buraqa lailata usriya bihi muljaman musraja. An zo mishi da ainihin buraka ko buraka. Mun ce dabba ce wanda iya ganinta nan take saka mai yawa. Kama yuraddu jamahul khayl bil lujumi, jimi alburda.
نعم.
Malli bi raddi gawayan an hawayatiha kama yuraddu jimahu alkhayl bil lujumi. Yace da Allah wa zai taimake ni in kautar da sha'awa irin ta zuciya don gudun halaka, yanda ake taka ma bakin doki birki da linzami. Shine lijam kenan. Shine har Larabawa ke karin magana, yuriduna an yuljimu famaka liyarkabu dhahraka, kai shiru dan su hau bayanka. To akwai wannan karin magana na al-lijam. To nan sai yake cewa wato an zo wa annabi sallallahu alaihi wasallama daren da aka yi Isra'i da shi da buraka muljaman da linzami. Shin da Allah tambaye ko, wai menene aikin linzami a doki ne? Na'am, control ne.
To haka dabbobi suke. Lijam, musrajan da kuma sirdi, saddle. Lijam birki shine bridle da turanci ko? Bridle. Amma kuma ainihin siddi fa shine saddle. To an zo Annabi sallallahu alaihi wasallam da ainihin daren da aka yi Isra'i da shi da buraka muljaman, alinzamance, musrajan asirdance. Kun gane Hausar? Ma'ana da linzami da kuma siddi. Abin na kun faya kun ne. La ilaha illallah. Fasta asaba alai. Malam ai sai burakan nan ta yi tutsu, shine fasta asaba. Za ta ba da wahala wajen hawanta. Faƙala lahu Jibril, mala'ika Jibril sai ce, a'a, abi Muhammadin taf'al hadha? Kai buraka, Muhammadin zaki ma haka? Magana ba ta wasa ba ce. Yanzu kai ka zo gun rago ka ce, kai rago me yasa kake haka? Haka ba sai. Abi Muhammadin, da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kike wannan haka? Fama rakibaka ahadun akramu Allah mithlu wallahi minhu. Babu wani mutum mai daraja, mai tsada, mai kima daga Ubangiji da ya taba hauka irin shi. Nana kul shiga taitayinka ya kai baraka. Fama rakibaka ahadun akramu ala Allah minhu. Farfadda araqa, sai gumi ya dinga karyo ma ita wannan dabba din.
Allahu akbar.
Farfadda araqa. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Albabul awwal.
الباب الأول.
Babi na farko.
في ثناء الله تعالى عليه وإظهاره فصول.
Madalla, wannan shine albabul awwal, babi na farko cikin yabon da Allah ta'ala yayi ma annabin shi.
صلى الله عليه وسلم.
Haka kuma cikin izhari azimi qadrihi ladaihi. Dangane da yadda Allah ya bayyana babban darajar annabi a cikin ayoyin. Daga nan sai ce i'lam, ya kamata ka sani. Da ya ce ka sani, da wa yake magana?
Mai karatu.
Da mai karatu. Kenan zaka kaddara ka ce i'lam ayyuhal qari. Ka sani anna fi kitabillahi al-azizi aya, me za mu ce? Ayatun ko ayatin?
Ayatun.
Ayatun ko ayatin? Aya, limaza? Saboda me? Saboda zuwan anna, ko ba haka ba? Ai anna ayatin kathira, to shine. To muka ce ayatin kathiratan ne ko tin ko tan?
Sai dai zama kathiratin.
Na'am?
Kathiratin zai zama kenan.
Anna ayatin kathiratan. Ai ƙwarai da gaske. Saboda ai sifa ce ai. Muzakkar lil muannas ne ita. Saboda kan kace ayatin ba laifi ba ne nan. Yake cewa ayoyi masu yawa daga littafin Allah, ko ba haka ba? Wato mufhisatan still. Sifa ce ta biyu ai. Ayoyi halin shi. Wa ta'zimi amrihi, da kuma kambama al'amarin shi, mana ayoyi bila adadin sun zo sun yi bayani. Wa tanwihi qadrihi, da kuma dai still bayyana alƙadarin shi da mutuncin shi. I'tamadna minha ala ma zahara ma'anahu, to mun yi amfani da wasu daga cikin wanda ma'anarsu suka fito fili ne. Wa bana fahawahu, kunshin abin da ayoyin suka yi magana duk ya bayyana. Wa jama'ana zalika fi asharati fusulin, mun tattaro maka haka a cikin fasali fasali guda 10. To zai ɗauke su alfasul al-awwal har zuwa al-ashir.
الفصل الأول فيما جاء من ذلك مجيء المدح والثناء والتعداد وتعداد المحاسن.
To za mu tattaro maka wasu daga cikin ayoyin a fasali na farko, ƙarshen babi na farko ko? Wajen bayanin zuwan waɗannan dangi-dangi na yabo da kuma athana yabo dai da kuma lissafin mahasin, halaye na kirki na Annabi sallallahu alaihi wasallam. To daga cikinsu kamar ina kenan? Sai ce
كقوله تعالى: لقد جاءكم رسول من أنفسكم. الآية.
Na'am.
قال السمرقندي: وقرأ بعضهم من أنفسكم بفتح الفاء وقراءة الجمهور بالضم. قال الفقيه القاضي أبو الفضل وفقه الله تعالى: أعلم الله تعالى المؤمنين أو العرب أو أهل مكة أو جميع الناس على اختلاف المفسرين من المواجهة بهذا الخطاب أنه بعث فيهم رسولا من أنفسهم يعرفون.
Shine a Samarkandi. To an samu ya faɗa, ya ce wasu daga cikin makaranta da suka tashi karanta min anfusikum wa qara'a ba'dhum min anfasikum. Kenan zaka iya jin wanda zai karanta ma ƙarshen Tauba, laqad ja'akum rasulun min anfasikum, sai ka ce kaif, kuma ya zo cikin makaranta sun karanta min anfasikum. Shi yasa malamai ke cewa ilmul qira'at na taimaka ma tafsiri ƙwarai da gaske. Idza ra'aita thamma ra'aita na'iman wa malikan kabira, wata qira'a madadin wa mulkan kabira. An gane, saboda suka ce mulk daban, malik daban. Shi yasa a Fatiha zaka ce maliki, wasu ce maliki. Masu cewa maliki yan kaɗan ne, masu cewa maliki sun fi yawa duk cikin makaranta. Majority duk maliki suke cewa, mutum biyu ne suka ce maliki. Shine misali kaji Shatibi ke cewa wa maliki yawmiddin rawihi nasirun wa inda sirati was-sirati liqumbula bihaythu ata wasada zayan ashimmaha lada khalafin washmam li khalla. Duk cewa suke maliki yawmiddin. To ashe kenan sanin qira'a kan taimaka ma fassara. Thumma ra'aita na'iman wa mulkan wa malikan. In ka ga yan aljanna zaka ga mulki. Wannan ya ce za ka ga mai sarauta. A ba sai da mulki ake sarauta ba? Sau wujuhul qira'at kenan. To akwai wanda suka karanta cewa ai aya cewa ta yi min anfasikum, ji as-Samarkandi ko? Akwai wanda suka karanta ayar da min anfasikum bi fathil fa'i, ka ce min anfa, shine kai mafa fataha. Yawwa. Sannan wa qira'at, amma mafi yawa majority abin da suka ce min anfasikum, a min an menene? Min anfusikum. Eh, wannan fa kai mata rufa'a, ma'ana manzo ne min anfusikum, daga cikin ku ya zo. Qala al-faqih al-qadi Abu al-Fadl waffaqahu Allah ta'ala, a'lama Allah ta'ala, Allah ya sanar da bayin shi muminai, ko ka ce Larabawa ko mutanen Makka, ko ka ce dukkanin mutane gaba ɗaya. Ala ikhtilafil mufassirin, bisa bambancin ra'ayi da fahimtar malaman tafsiri. Min al-muwa, haka ne kuwa?
Muwajahu min al-muwajahu.
Manil muwajahu, yawwa. Ashe ba mina ba ne.
To.
Eh, manil muwajahu bi hadha al-khitab. Wane ne ake tinkara shi da wannan magana? Da Allah ce laqad ja'akum rasulun, manzo ya zo muku. To so ake addressing? So waye muwajahu? Wa ake tinkara da wannan labari manzo ya zo muku? Shine manil muwajahu bi hadha al-khitab, cewa Allah ya aiko rasula min anfusihim ya'rifuna, ai sun san shi, wa yatahaqqaquna makanahu, sun san wurin shi, wa ya'lamuna sirqahu, sun san gaskiyar shi, wa amanatahu, da amanar shi. Su wane ne ake nufin su da wannan? Tunda sun san shi, to fala yattahimunahu bil kadhibi, bai kamata su tumce shi da ƙarya ba, wa tarkin nasiya, a ce bai faɗi gaskiya ba gare su, saboda mai likaunihi minhum, domin cikinsu ne yake. Shine ma'ana min anfusikum.
Na'am.
Idan ka ce min anfasikum, mafi tsadanku, the most precious of you, shine wannan manzo din.
Na'am.
An gane ko? Saboda haka wato ba za ku ce ba ku san wane ne wannan mutumin ba.
وأنه لم تكن في العرب قبيلة إلا ولها على رسول الله صلى الله عليه وسلم ولادة أو قرابة.
وهو عند ابن عباس وغيره معنى قوله تعالى إلا المودة في القربى. سورة الشورى الآية 23.
Madalla. Jazakallah khair. Yake cewa wa annahu lam takun fil arabi qabilatun illa walaha ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wilada. Babu wata kabila cikin Larabawa face tana da dangantaka ta fuskar haihuwa ko kuma da kusaci tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To ya ce wannan ma'anar wannan magana da wani shi shine faɗin Allah inda yake cewa wato illal mawaddata fil qurba. Ni ba abin da nake buƙata ku mi illa ku riƙe soyayyar da ke tsakaninmu da kuma ƴan uwana na jini, a cikin suratul Shura aya mai lamba 23. Wa kaunihi
وكونه من أشرافهم وأرفعهم.
Ashra ne ko ashrafihim?
من أشرفهم وأرفعهم وأفضلهم على قراءة الفتح. هذه نهاية المدح. هو ثم وصفه بعد بأوصاف حميدة وأثنى عليه بمحامد كثيرة.
Sannan kuma wa kaunihi, kasancewar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam min ashrafihim, yana daga cikin mafiya ɗaukakan mutane a cikin Larabawan ma, gidan shi da ya fito mafi ɗaukaka ne. Wa arfa'ihim, mafi kuma ɗaguwa a cikin daraja. Wa afdalihim, mafi falalansu. Ala qira'atil fatih, idan ka karanta wato min anfasikum kenan, shike fassara maka. Amma min anfusikum, waye daga cikin ku ne? Amma min anfasikum yafi ku daraja da ɗagawar muƙami anfasikum. Kuma duk waɗannan fuskoki ne guda biyu, amma kamar yadda muka ji mafi shahara qira'ar mai min anfusikum. Hadhihi nihayatul madhi. Malai ce to ai wannan ita ce kololuwar yabo da za a yi wa mutum. Thumma wasafahu, haka ka karanta kuwa?
Na'am, na karanta.
Sannan Allah ya sifata shi bi awsafin hamidatin, da sifofi irin na girma, wa athna alaihi bi mahamida. Me yasa ce bi mahamida? Me ya kamata ya kasance? Mahamida nan na kira ce ko ba na kira ba ne? Na nufin akwai tanwini ko ba tanwini?
Na kira ce. Akwai tanwini.
To shi zai hana ka ce mahamida kenan. Inda sai ka bar shi a matsayin fawa'ila, an hana sarrafawa. Amma tun da kasa na kira, amin kasa ainihin tanwini, sai ka bar wancan ka'ida din, sai ka ce bi mahamidin, ba ka ce bi mahamidan. Amma inda sai ka ce bi mahamida fawa'ila.
Na'am.
A fahimtum?
Fahimna.
Dalili kuma saboda ya ce bi awsafin hamidatin wa afna alai bi mahamidin kathira. Kuma Allah ya yabe shi da wuraren yabo masu tarin yawa. Aina.
من حرصه على هدايتهم ورشدهم وإسلامهم وشدة ما يعنتهم ويضر بهم في دنياهم وأخراهم وعزته عليه ورأفته ورحمته بمؤمنيهم.
Na'am. To, jazakumullahu khair.
قال
Malam ke cewa wannan saboda min hirsihi ala hidayatihim, saboda tsananin kwaɗayin da annabi ke da shi wajen bayi su shiryu, wa rushdihim, da kuma gyattuwansu, wa islamihim, da kuma musuluntarsu, wa shiddati ma yu'nituhum, da kuma yanda abin da zai cutar da su yana mai zafi, shine azizun alaihi ma anittum harisun alaikum min rafin rahim. Ma'ana duk abin da zai cutar da ku yana ma annabi ciwo, baya son haka, shine azizun ma anittum. To shine ya kawo nan, amma bai ce wa izza ba, sai ce wa shidda. Yana daga cikin halayen shi, yana jin ciwo, yana samun tsanantuwa kan duk abin da zai cutar da ku, domin shi mai rahama ne, mai tausayi ne ga ainihin wato bayin Allah. Araftum? Na'am. Wa yadurru bihim, da duk abin da zai cutar da su, fi dunyahum, a duniyarsu, wa ukhrahum, da kuma lahirarsu. Wa izzatihi alaihi, da yanda abin yana matuƙar damun shi a ce an wayi gari ana cikin kunci, ana cikin wahala. Aina.
ورأفته ورحمته بمؤمنيهم.
Sannan ga tausayin shi da kuma rahama ɗin shi Ga mu'minan shi, dan ya ce bil mu'minina ra'ufun rahim.
رؤوف
An gane ko?
نعم.
Wa shaqqa lahu min ismihi liyujillahu fadl arshi mahmudun wa hadha Muhammadu, inji mawaki.
من
Yace Allah ta'ala sai da ya bashi ma sunan shi. Allah shine ar-ra'uf ar-rahim. To amma sai ce annabi ma, amma ku lura bai sa ma'arifa ba. Dan ka ce ar-ra'uf fa Allah kenan. Amma a ƙarshen Toba sai ce bil mu'minina ra'uf, bai ce bil mu'minina ra'ufur rahim ba. Shine ma'anan wa shaqqa lahu min ismi liyujillahu. Kun gane ko? Fa haza Muhammadu zul arshi mahmudun wa hadha Muhammadu. To wannan girmamawa ce wanda babu girmamawa irin wannan. Na'am.
قال بعضهم أعطاه اسمين من أسمائه رؤوف رحيم.
Ga maganar ta taho.
ومثله في الآية الأخرى قوله تعالى لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم.
Madalla. Malam ke cewa sashin malamai sun ce ai Allah ya ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama sunaye biyu cikin sunayen shi, Ra'ufur Rahim. Wa mithluhu, misalin wannan a cikin wata ayar inda Allah ke cewa laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim. Allah ya yi baiwa ga mu'minai tunda Allah ya aiko manzo min anfusihim, daga cikinsu, ko min anfusihim kamar da muka riga muka faɗa a baya.
نعم.
Suratu Ali Imran ko?
نعم.
Al-aya. Na'am.
وفي الآية الأخرى هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم.
Allah shine ya aiko da a cikin lummiyawa manzo daga cikinsu. Su waye lummiyawa? In ka ce al'ummi, wanda yanda mahaife shi ta haife shi, bai iya karatu bai iya rubutu ba. Sai dan ka ce ai wani ummi ne, ko ka ce ammawa ne, ma'ana wanda yake yanda aka haife shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ummi ne, amma shi na shi mutunci da girmamawa ne. Wanda yanzu aka haife shi a garin nan ya tashi bai iya karatun komai ba, ya zama ummi, amma nashi kuma wulakanci ne, wulakantarwa ne. An gane ko?
Na'am.
Wallazi ba'atha fil ummina rasulan min anfusihim yatlu alaihim ayati wa yuzakkihim. Saboda haka ya'ani Allah sai ya aiko cikin al'ummiyin rasulan manzo minhum. Minhum yana daga cikin min anfusihim. Yawwa, zaka samu wannan aya cikin Al-Mumtahana, haka ne kuwa?
Juma'a.
Ko kuma cikin Juma'a aya ta 2. Na'am.
وقوله تعالى
Da faɗin Allah Maɗaukaki inda ya ce
كما أرسلنا فيكم رسولا منكم.
Yawwa, yanda muka aiko da manzo fikum a cikinku, minkum daga gare ku.
البقرة الآية. نعم.
Ka duba, fikum, minkum, da bambanci tsakaninsu?
نعم.
E, mun aiko da ainihin, a'a, menene wannan? Kamar da Allah ya muka aiko a cikinku, in your midst, mu aiko da manzo.
نعم.
A cikinku, okay. Allah na iya aiko da manzo cikinsu, amma ba daga jikinsu ba ne. Ku lura. To shi wannan manzo ne fikum minkum. Ko bu gane ba ne?
نعم.
A ce wani yana saida, yana da shagon saida magani a cikin unguwar mutum, fikum kenan. Sai dai ba minna ba ne, daga kudu ya zo. To shi wannan manzo fikum ne a lokaci.
وحسبا ليس في آبائي من لدن آدم سفاح.
Ya salam.
كلها نكاح.
Kaji ko? Sayyidina Ali dan Abu Talib an ruwaito daga gare shi, Allah ya kara mai yadda, yana cewa dangane da faɗin Allah min anfusikum ɗin nan cikin Tauba, kala ya ce min anfusikum ai daga cikin ku ne nasaban wajen dangantaka. Tunda kun san shine Muhammad ibn Abdullah ibn al-Muttalib ibn Hashim, na'am, har zuwa ƙarshe. To ashe kenan kun san shi. Wannan shine nasaba. Ko kai zaka iya cewa kai dan wani ne, jikan wani, ka san nasabarka. Dan ya ce wato Allah shi halicci mutum, wa huwa alladhi khalaqa min al-ma'i basharan faja'alahu nasaban wa sihra. To kowane mutum yana da nasaba, ita ce ainihin salsala. Saboda haka Allah shine ya halitto, ya sanya shi nasaban ta fuskar dangantaka, wa sihra kuma ta fuskar sarakuta.
Duk mutum idan ka gan shi, to alaƙar shi zuwa ga wani auratayya ce. Daga wani sai a samu ainihin zuriya da 'ya'ya, to kaga nasaban kenan. To shi fassarar sai na Ali kenan da ya ce min anfusikum, ita fuskar ainihin dangantakar jini, kuma ka ta fuskar sarakuta ta ainihin auratayya. An gane ko?
Na'am.
Sannan kuma wa hasaban, ta fuskar dangi. Laisa fi aba'i min ladun Adam sifahun. An gane ko?
Na'am.
Wato babu cikin iyayena tun daga zamanin Annabi Adamu ba a samu zina ta gitta ba, dukkaninsu aure ne. Ka duba, tunda Allah san zai aiko annabi mai wannan daraja, to tun zamanin annabi sai ya tsara tsatson shi.
Na'am.
In banna za ta sai Allah ya kautar da ita har sai da ta kai zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Daraja kan daraja kan daraja. Yace dukkanin tsatsatso na gaba ɗaya aure ne. To kaga nan an kimanta aure.
Na'am.
Domin an kore abu ɗaya, an tabbatar da abu ɗaya. An kore cewa cikin salsalar ai babu zina, aure ne zalla. To ke ƙara tabbatar maka da daraja da ƙima da muƙami da matsayi na aure kenan a rayuwa ma irin ta mutane. Ballantana kuma ka ce wato cikin, ballantana kuma ka ce layin annabawa babu ƙazanta cikin salsalarsu gaba ɗaya.
Na'am.
A lokacin da, subhanallah, wallahi wani ɗan uwa yake gaya min, mun yi waya da shi daga Washington, ma'aikaci ne a can. Ya ce, malam, mu da muke zaune a America, kusan da wahala ka ga yarinya ta wuce shekara 12, 13 ba tare da sanin ɗan namiji ba.
A'udhu billah.
To haka sa ta yake. Yana tambaya ne tunda Allah ta'ala ya ce a auri kiristoci muhsanatin, katangantattu. Ya ce to mu a nan na za samu irinsu? Ya ce domin mun fahimta ta katangantattun nan marasa zina. Ya ce to a nan kuwa da wahala ya 13, 14 ka iska kusan kashi 80 cikin 100.
Ya salam.
Ballantana ka je Faransa, ka tafi kamfani kuma kenan. Wai!
A'udhu billah.
La ilaha illallah. To amma aure shine fa mutum. Yanzu mace ko ubanta in ya mutu duka duka nam za ta yi zaman ta kaba kwana 3. Kwana 3 ne ko? Miji fa?
Wata 4 da kwana 10.
Shi ke nuna maka matsayin aure. An gane ko? والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن 4 أشهر وعشرة. Wata da kwana 10, kwana 130 miji. To da haka ya jama'a yake cewa wato wancan duk gaba ɗaya tsatsona safin iyaye mata daga kaka da iyaye da kakan kaka na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, dukkansu ban samu ɗaya wanda zina ta gitta cikin salsalarsu ba.
500.
500. 500. Wala shay'an mimma kana alaihi jahiliya, ko wani abu daga cikin abun da wautar jahiliya ke kai. To ka san dama dole a yi haka ai. Ka kalli mukamin, ka kalli kujerar, ta yaya za a samu wannan matsayi? Allah ya gwama shaida shine Allah da kuma shaidan kai manzo ne, a ce ka fito ta kwaɗo, ba zai yiwu ba. Kima ce babba, tuntuni Allah aje kayan shi. Da fata an gane ko?
Na'am.
Sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam.
وعن ابن عباس رضي الله عنهما في قوله تعالى: وتقلبك في الساجدين، الشعراء، قال: من نبي إلى نبي حتى أخرجتك نبيا.
Kaji fa a fassarar dan Abbas, kuma Ibn Abbas kun san sahibu tafsir ne. Annabi mai addu'a Allah ka ilmantar da shi tawili, ka ba shi fiqhuddin. An gane ko?
Na'am.
Har cikin manyan-manyan almajiran Ibn Abbas akwai Qatada, akwai Alqamatu bin Abdullah, Ikrama kai ibn Abdullah, fitaccen malamin nan landa ya je Kufa mutane suka mamaye shi, faqihi ne wanda yake ba na wasa ba. Cikin almajiransa a Kufa akwai Waki, abin nan Ayyub Sakhtiyani. Araftum? To Ibn Abbas a fagen tafsiri macirin tuta ne.
To da ya tashi fassara wannan aya, wa taqallubuka fis sajidina, suratul shu'ara 119, qal, don Allah ta'ala ya cewa Allah yana ganin ka, yana ganin jujjuyawarka cikin masu sujuda. Sai ce ni a fahimta ta ba wai Allah yana ganin annabi yana sujuda ba. Allah ya ga yanda tsatson shi ke tashi daga wannan annabi ya je wannan annabi suna masu sujuda har sai da Allah ya fito da kai annabi. Ka ji wata fassara. Shine taqalluba. Ai intiqaluka min rahimin ila rahimin hatta ji'ta ila rahimi aminata fawulidta nabiyyan mutahharan mubarra'an min kulli aibin. Khuliqta mubarra'an min ghairi aibin ka'annaka qad khuliqta kama Wa ya faɗi wannan?
تشاء. Hassan.
Hassan. Me muka karanta game da Hassan zaman mu na baya? Kai ne, dama muna bin shi. Eh, an ce ka haddace ko? To, ka haddace? Ka shirya ko? To za mu ji insha Allah ƙarshen darasi. Da fatan gane ko? Saboda haka har Allah ya fito da kai annabi. Ci gaba malam.
Sun ce lokaci yayi.
Lokaci yayi?
Eh.
To shikenan, dama mun zo gaba za mu tashi wa qala Ja'far ibn Muhammad, shi suke kira Ja'far Sadiq.
Ja'far.
Insha Allah tabaraka wa ta'ala, Allah ya samu dace, ya ƙara ma annabi daraja da wasila da falla da ɗaukaka. To bismillah, kawo mana baitocinmu na adimna khailana. Eh, to yanda ya samu. Kila baka da shi duka ba ko? Amma sai ka ba mu background. Me ya kawo waɗannan baitoci da Hassan ya rera? Ko? Eh. Me ya kawo haka? Ina za shi? To, masha Allah. To ku kiyaye inda muka kwana da Allah. Mun tashi. Wa qala Ja'far ko? Mun kwana shafi 22. Ina fata duk on the same page muke ko? Yawa, don mu samu littafi bai ɗaya nan. To bismillah malam.
To, bismillahir rahmanir rahim. Salatu wassalamu ala khatimul anbiya'i wal mursalin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kamar yadda bayani da ya gabata, abinda muka tsinta shine shi Hassan yana ɗaya daga cikin waɗanda suke waƙoƙi ko mawaƙa daga cikin zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Abin da ya gudana, an ɗan faffaɗa wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama maganganu ta hanyar yin waƙe da wasu abubuwa. To shi Hassan da yake Allah ya bashi baiwa ta wannan fasahar harshe da zance, sai ya nuna cewa ai zai iya mayar da martani.
Na bismillah. Bismillah malam.
Sai nemi ya bashi izini domin ya mayar da martani ta hanyar fasahar da Allah ya bashi ɓangaren harshe akan waɗannan da suka yi mai wannan mummunan abu.
Na'am.
Shine ya fara rera waɗannan baitoci na adimna khailana.
Na'am.
Kuma ni yanda na gansu baituka ne guda 21. Yawwa. Baiti na farko yana faɗin cewa adimna khailana in lam tarauha tuthiru naqa'a mau'iduha kada'u yubarina al'a'innata mus'idatin ala aktafiha al'asal ad-dima'u tadullu jiyadina mutamaddiratun.
Ka ce me?
A'a, yubarina al'innata mus'idatin ala aktafiha al'asal ad-dima'u tadallu jiyaduna
Yawwa, tadhallu ba tadhallu ba ko?
Tadallu jiyaduna mutamaddiratun taladdimuhunna bil kumrin nisa'u.
Tulattimuhunna.
Tuladdimuhunna bil kumrin nisa'u. Fa imma tu'ridu an na'tamarna wa kana al-fathu wa inkashafa al-gida'u wa illa fasbiru lijladi yawmin yu'izzu Allahu fihi man yasha'u.
Allahu akbar.
Wa qala Allahu qad yassartu jundan humul ansaru urdatuha al-liqa'u. Lana fi kulli yawmin min mu'addin hijab, lana fi kulli yawmin min mu'addin qitalin aw sibabun aw hija'u. Fanuhkimu bil qawafi man hajana wa nadribu Fanahkum min qawafi man hajana Fanadribu hina taktalidu dima'u.
Fanahkumu.
Wa qala Allah qad arsaltu abdan yaqulu al-haqqu inna fa'al bala'u.
Yaqulu
Yaqulu al-haqqa inna fa'al bala'u. Shahidtu bihi wa qumu saddiquhu fa qultum la naqumu wa la nasha'u.
Allahu akbar. Iya abin da muka yi kenan ko? Adadin waɗanda muka yi kenan rannan koko dai sun
Sai da muka je wajen lisani sarimun la aiba fi.
Gaskiya ne.
Na to, amma ban sani ba ko gaba ɗayan aka kawo, ni dai na yi ƙoƙarin da ya kawo su wannan ɗin. Amma dai daga ƙarshe yake cewa lisani sarimun la aiba fihi wa bahari la tukaddirhu dila'u.
Jila'u.
Masha Allah.
Da ka ne ko ka duba ne?
Na abu da ka ne wannan, amma da na ɗan magale.
Masha Allah, masha Allah, masha Allah. To kun ga yana da shauƙi na adab kenan. Amma da zan so gafata malam kaɗan taɓo mana me yasa haka ta faru. Ai dalili, kun san da aka je Bakar, na gaya muku ɗaya ne ta kwanta min kuma Allah bai sa na tuna ba gaskiya har yanzu. Aka yi yarjejeniya. Su ƙabilan Bakar suna tare da kafiran Makka. Ɗaya ƙabilar suna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai suka karya alƙawari. Sai ɗaya daga cikin ɗaya ƙabilar sai ta je Madina take ce, ya Rasulullah, ƙabilar Banu Bakar sun karkashe mu a wani kogi ana kiransa ainihin Watir. To wannan yasa Annabi sai ya ɗauki sallallahu ya ɗauki wato azama na kaiwa maka hari lokacin fatahu Makkata. So munasabar kenan. To kuma a wannan lokacin kamar yadda ya faɗa, Abu Sufyan sarkin Makka yana ma Annabi zambo, abinda suka kira satire a cikin wato literature. To shine ya rubuta waɗannan baitoci masu matuƙar kyawu kyawun gaske. To kaɗan fassara mana ko da baiti biyu. Adimna khailana illam tarawha tuthiru naqa maw'iduha kada'u. Me fassara wannan? Me yake nufi da adimna khailana?
Na'am, dawakanmu sun gabato zuwa gare ku.
A karkace kana jin fassara fa zaka yi fa. Adimna khailana illam tarawha.
Na'am. Dawakanmu sun taho idan kun ba kwa ganin su.
Ba ka muka fassara ba. Ai wato Arabiya ce cikin hikima. Kamar suna cewa ai inda wakanmu ba su zo ba, yau ai sakarkaro muke. Me yake nufi? Ai in baka ganni a gidanka ba, to ni ban ci kaɗa ba. Shine ma'anar magana fa. Adimna khaylana illam tarawha tuthiru naqa maw'idaha kada'u. Yace ku ji sako da kyau, idan ba ku ga dawakanmu masu hari ba, in ba su zo har gida sun same ku mun yaƙe ku ba, to ku ɗauka ma dawakan gara ma su mutu kawai. Wato wani irin self confidence ne, ga mu nan zuwa ku shirya. Shine ma'anar maganar shi. Khayl kuma kun ga a wannan lokacin ai da dawakai ake alfahari, ai ba su da makami mai linzami, ba su da kaza. Shine ce adimna khailana illam tarauha, in dai ba ku gansu a Makka sun zo Yakub, to ai ku ɗauka ma matattu ne kawai. Tuthirun naqa, za su shigo muku ne suna motsa ƙora saboda girman su kuwansu. Mau'iduha kada'u, daidai wajen kada'u nan za a yi karon batta mu da ku. Mana hatta wurin bai ɓoye musu ba. Wannan shine fassarar a taƙaice da suka kai ƙoƙari kuma mun gode ƙwarai ƙwarai. Haka muke buƙata a yaɗa ilimi. Kun ga da aka gaya mai ya je ya haddace kuma ya kawo. To, na'am, tafaddal. Na'am? Oh, tafaddal. Masha Allah, masha Allah.
Kamar yadda malam ya gabatar da bayani abin da ya faru.
Na'am.
Ba sai na ci komai ba a taƙaice.
Eh, khalas. Kawo mana baitocin.
علمنا خيلنا إن لم تروها
Bismillah.
عدمنا خيلنا إن لم تروها تثير النقع موئدها كداء. يبارين الأعنة مسعدات على أكتافها الأسل الدماء. تذل جيادنا متمطرات تلطمهن بالخمر النساء.
Mutamattiratin ne kuma mutamattiratin?
متمطرات.
Yawwa, saboda hal ne ai, ko tamyizi ne.
نعم.
Jamil.
فإما تسفروا أنا تمارنا وكان
فإنا تصبروا أنا تمرنا وكان الفتح وانكشف الغطاء، وإلا فاصبروا لجلاد يوم وإلا فاصبروا لجلاد يوم يعز الله فيه من يشاء. وجبريل آمين الله فينا وروح القدس ليس له كفاء. وقال الله قد أرسلت عبدا يقول الحق وقال الله قد أرسلت عبدا يقول الحق إن نفع البلاء.
أرسلت نعم.
شهدت به فقوموا صدقوه فقلتم لا نقوم ولا نشاء. وقال الله قد أرسلت جندا هم الأنصار أرضتها اللقاء. لنا في كل يوم من معاد سباب أو قتال أو هجاء. فنحكم بالقوافي من حاجانا ونضرب حين تقتل الدماء. ألا أبلغ أبا سفيان أني، ألا أبلغ أبا سفيان أني فأنت مجواف نخب هواء.
جميل. Shikenan? Ci gaba.
لا. نعم. هجوت محمدا فأجبت عنه فعند الله في ذاك الجزاء. أتاجوه ولست له بكفء فشركما لي خيركما فداء. أتاجوه ولست له بكفء فشركما لي خيركما فداء. هجوت مباركا برا حنيفا أمين الله شيمتها الوفاء. فمن يهجو رسول الله منكم، فمن يهجو رسول الله منكم، فمن يهجو رسول الله منكم ويمدحه وينصره هواء.
ويمدحه ويمدحه.
فمن يهجو رسول الله منكم ويمدحه وينصره هواء.
سواء.
نعم. ويمدحه وينصره سواه. فإن أبي وعرضي ووالده وعرضي لعرض محمد منكم وفاء. نعم.
To mun gode, kai kabbara mana. Kaga ai shi abin da ya kawo har ya ɗoro akan abin da malam ya kawo. To kaga wannan himma ce. Kaga daga irin wannan ne kake sai Allah ya fito maka da abin da ma baka kaga ba mu san ya haddace. To matasa ku dage da harkar haddace ilimi. Wannan ita ce gabar ku. Lokacin da ƙwaƙwalwa tana nan zamzam abinta, kar ka bari shekaru ya hauka baka yi karatu ba. Allah ya muku albarka. Kun ji baitocin da na karanta muku cewa ta'allam falaysa al-mar'u yuladu alima wa laysa akhu ilmin kaman huwa jahilu fa inna kabira al-qaumi la ilma indahu saghirun idha iltaffat ilayhi al-masailu wa inna saghira al-qaumi wal ilmu indahu kabirun idha iltaffat ilayhi al-mahafilu. To Allah ya samu dace. Hal hunaka as'ila? Babu tambayoyi ko? To tafaddal. Na'am. Khuza'a. Jazakumullahu khair. Kabilar Banu Khuza'a. Kwarai. Na'am, jazakumullahu khair. Na'am malam. Da bambanci tsakanin almadahu da fana. Wannan zaka samu amsa cikin hadisi tabbatacce. Allah ya ce na raba sallah tsakanina da bawana. Idan bawa ya ce alhamdulillah, sai Allah ya ce hamidani. Wannan godewa kenan. To da athana'u da alhamdu da bambanci. Amma almadahu ko kuma in ce athana'u, idan bawa ya ce ar-rahman ar-rahim, sai Allah ya ce afna alayya abdi, afna alayya abdi. To bambancin athana'u da hamdu, wato athana yabo mai kyau wanda za a yi maka ba ana ƙaunan komai na kuɗinka ba. Amma madahu yabo ne da mutum yana tsammanin a bashi wani abu, shine madahu kenan. Akan ce madaha sha'irul amira li'annahu yantadhiru minhu shay'an ma yutihi, madahu kenan. Da haka ake cewa madahin. Arabtum? Da yawa za su je gun sarakuna su yabe su a dan ba su abin nan. Malam. Alaikum salam.
Allah tambaya ta akan ita wannan dabba ta Misali, mu a yaren Hausa in muka ce dabba, kawai muna ta'allaka ta ce da lamiri na mace.
Na'am.
Amma na ga a nan gurin kamar yadda ya zo a tambayar da shi mala'ika Jibril yake cewa abi Muhammadin taf'alu hadha. To na ji kana fassara misali a kai buraka, misali an ba shi lamiri Na'am, yauwa.
Madadin a ce ke buraka.
To shi ne.
Ka san Bahaushe, yanzu ka ɗauki misali mutuwa, da Larabci mace ce ko namiji? Qul innal mauta allazi tafirrun, bai ce lati ba. To amma mu da Hausa mukan ce mutuwa ta ɗauke shi. To idan ka zo fassara mutuwa a Ƙur'ani, haka za ka faɗe ta da ainihin jinsin mace. Al'adarmu ne. Buraq a cikin nusus a namiji ne. To amma mu da Hausa buraka ko buraka mace ce. To ya za ka yi? Sai ka tafi kan siyakin yarenka, an fahimce ka. In kuma tsoron Larabci za ka yi, to ka bar shi a matsayin wato namiji. Da fata an gane ko? Kuna kashe?
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum.
Akramakumullah, akwai 'yan uwa almajirai daga ƙasashen waje kamar su Mexico, Germany, US, UK, Canada da sauransu da suka ce a turo da saƙon gaisuwa, suna kuma ƙara yi wa malam addu'a, Allah ya ƙara masa lafiya da imani da tsawon kwana. Allah kuma ya tsare malam, Allah kuma ya biya buƙata, Allah kuma ya ja kwanan malam. Sun ɗora min nauyin na isar da wannan saƙo ne da sauran 'yan uwa da suke cikin gidaje suna ta kira, suna cewa suna kawo gaisuwa da fatan alkhairi ga malam. Allah ya ƙara lafiya da imani da tsawon kwana.
Barakallahu fikum. Wannan abu ne da ke sanya zuciya ta raurawa saboda farin ciki da murna. Yan uwa da kuke mana addu'o'i, da mu da ku duk Allah ya tara mu kan alkhairi. Allah ka ba mu alkhairin duniya da lahira. Ka sa mu amfana da rayuwar nan tamu. Mutuwa mu in ta zo, ka sa mu mutuwa mafi kyau. Mu haɗu da Allah salin alin. Barakallahu fina wa fikum. Wassalatu wassalamu ala Muhammadin wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.